Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. So insha Allah a wannan bidiyon, like maybe za mu yi magana ne akan menene cryptocurrency and then menene stocks market. Like me yasa kake ganin wa'innan chart chart ɗin, like me suke nufi? So insha Allah za mu yi magana akan su. So my name is Suleiman. So in this video, like za mu yi bayani akan cryptocurrency da stocks market. So a shekarun baya dai idan kuka duba, like maybe idan kana da kuɗi, mai kuɗin garinku a shekarun baya, maybe let's say a ce mu ɗauka shekara 50 years ko 100 years baya, idan mutum yana so ya sa hannun jari, like kamar a ce an kana so ka sa hannun jarinka akan Pepsi ko kuma irin su Fanta haka, like za ka je wannan kamfanin ne, za ka samu wani, akwai abin da ake cewa broker, like za ka samu ɗan tsakiya kenan, shi kuma zai kai ka wannan kamfanin. Ta wajen shi ne kuɗinka zai shiga kamfanin Pepsi ko kuma kamfanin Fanta haka ko kuma Coke. Like idan ma ka tashi withdrawal, like ta wajen shi ne za ka anso kuɗinka. So wannan ne abin da ake yi a shekarun baya, but amma yanzu like zamani ya zo, maybe yanzu kawai da smartphone ɗinka ko laptop, like kana zaune a ɗaki, like za ka kunna ka yi investing akan da kuɗi wanda bai wuce ƙila 5000 ko zuwa 10,000 ba, and then idan market ɗin ta tafi yanda kake so, like za ka samu a lot of money. So for example, yanzu zan muku bayani akan zamanin mu na yanzu. So yanzu a forex market ana trading up to $6.6 trillion. So kai ma yanzu idan kana so ka fara trading, like ka dinga sa hannun jarin ka maybe da 10,000 ko 5000, like za ka iya sa hannun jarin ka a ko ina kake, maybe a faɗin duk duniyar nan. So abin da za a yi shine akwai abin da ake ce mai broker, like ɗan tsakiya kenan. Ɗan tsakiyar nan shine zai broker ɗin nan shine zai ka sa kuɗinka a ciki. So bayan ka sa kuɗinka a ciki, shi kuma broker ɗin nan sai ya connecting ɗinka da wancan marketplace ɗin, maybe Metafor ko marketplace dai. Ina fatan kun gane marketplace. Like shi ne zai connecting ɗinka da marketplace. Bayan ya yi connecting ɗinka, like maybe idan kasuwa aka yi preparing, maybe chart ɗin nan da kuke gani, like aka preparing ta up, like kana da profit. Idan ma ka sa shi za ta yi down ne, shi ma idan ta yi ƙasa kana da profit. So idan kai preparing ɗin shi, maybe ya up, ya zo ya yi down, like za ka rasa wani kuɗi daga cikin kuɗinka, like abin da ake ce ma loss kenan, like za ka yi loss. Idan kuma ya je yanda kake so, like za ka yi profit. So wannan abun, like gaskiya a yanzu zamanin mu na yanzu, like sai kana da ilimi akan wannan abun. Idan kana so ka sami ilimi akan wannan abun, like maybe za ka iya zuwa social media platform, like kai searching ɗin like how to start forex trading ko kuma how to start crypto trading, like za ka ga different video, sai ka zaɓi wanda kake so. Maybe ka koya wasu skills da ka gani a cikin wannan bidiyon and then ka zo ka yi taking action akan shi. So guys, wannan su ne abin da ake yi a forex market ko kuma in ce stocks market ko kuma crypto market dai haka dai da sauransu. So wannan su ne abin da ake yi a wannan market ɗin, kasuwannin nan. So yanzu muna zamani ne wanda mutane suna using da just smartphone ɗinsu ko laptop, like suna samun kuɗi. So kai ma yanzu za ka iya amfani da wannan opportunity ɗin, maybe ka using da smartphone ɗinka ko laptop ka dinga samun kuɗi. So guys, ina fatan ku ji daɗin wannan bidiyon. Like don't forget to subscribe to my YouTube channel and then turn off notification button. Thank you guys, sai mu haɗu a next video.